Siyasa muke yi, kuma yadda ka sani siyasa kamar wutar ɗari ne, kowa yana jawowa gabansa don ya sha ɗumi. Amma ai a ƙasa a zahiri babu ɗan siyasar da ya kama ƙafar Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso a duk 'yan takarar nan na Najeriya. Na farko dai ba wanda ya kai ingancinsa wanda ya aikin gwamnati kala-kala irinsa. Ya yi ambasada, ya yi mataimakin kakakin majalisa na tarayya, ya yi sanata, ya yi ministan tsaro, ya yi gwamnan Kano shekara 8. Duk cikin 'yan takarar nan ba wanda ya yi abu fiye da biyun abin da na ƙirga, kuma ya yi constitutional conference. Kuma babu mai iliminsa kafinsu, don shi kaɗai yake da digiri na uku PhD, PhD ma ba irin wanda ake karantawa a gindin itace ba, PhD na engineering na harkar ruwa. A duk 'yan takarar nan babu mai PhD.
Wato PhD ɗinsa ba irin na karramawa ɗin nan ba ne kenan.
Ina, wanda ya karanta ne da ƙwaƙwalwar kansa da basirarsa ya samu, kuma na injiniya. Na biyu, a duk 'yan takarar nan babu mutumin da ya yi aiki aka gani a ƙasa za a nuna wa sarki irin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Idan mutum ya ce yana yi ƙarya, ya je Kano ya gani, ko kuma ya ɗauki 'yan takarar nan a sa su a faifai da Kwankwaso a gani. Tun da nake maganganu irin wannan, babu mutum ɗaya tilo da ya ƙalubalance ni. Saboda haka, kuma babu mutumin da ya kyautata wa talaka, ya ɗauki 'ya'yan shi ya ba shi ilimi ya ciyar da su gaba irin Kwankwaso. Daɗin daɗawa Nasiru, babu mutum wanda ɗan arewa a cikin 'yan arewa duka wanda yake raye, wanda ya tausaya wa mutanen arewa a ko'ina abu ya samu ɗan arewa, shine mutumin farko da zai dira ya kai ɗauki, ya kai abin masarufi, ya kwantar da hankali. Shin me shugabancin ne? Babu mutum yau ga 'yan uwanmu suna gudun hijira a Nijar, a Benin Republic, a Chadi, a Cameroon. Duk mutanen nan da suke ƙaryar kuɗi ko suna ƙaryar su waɗansu ne a arewacin Najeriya. Ba wanda ya taɓa ɗaukan alasai ne na hatsi ya kai wa wa'annan bayan Allah sai shi. Duk da aka yi rigingimin Boko Haram a Borno, babu gwamna ko wani mutum duk dukiyarsa, duk mukaminsa da ya je ya kwashi marayu 'ya'yan mutanen da aka kashe talakawa ya kawo su Kano, ya gina musu makarantu, ya gina musu gidaje, yanzu har sun kusa zama mutanen kansu. Shin menene shugabancin ne? A duk 'yan takarar nan, ka ga dai Kwankwaso bidiyon da ya sauka a Legas. To in ka tara 'yan takarar shugabancin ƙasar Najeriya ga baki ɗaya aka ce su tara maka wayannan mutanen, ba su isa ba. Kuma idan kana shakku, ka bari ka ga lokacin da Kwankwaso zai je Adamawa, ka ga mutanen da za su taru.
Adamawa jihar Atiku Abubakar ne fa, ɗan takarar PDP.
Ko ma jihar waye ne, ba mun ga nasa taron ba, har da sojojin haya da su Kaduna da su ina, duk Najeriya an tara mutane. To idan Kwankwaso ya je duk wannan taron da aka yi Adamawa, sai mun riɓanya shi, mun lillinka shi linkin balinki, kuma kwabo ba sai Kwankwaso ya bayar ba. Shi kaɗai ne ɗan siyasa ɗaya tilo wanda zai zauna a gidan, zai zauna yanzu ya buga waya a daren nan, ya buga waya a yanzu nan, ya ce a cikin awa 12 ina so in ga mutum miliyan 2 a Abuja, in Allah ya yarda sai dai ya fi haka, ba zai kasa ba. Saboda haka mutanen da suke cewa Kano, suke cewa ina, to ai Kwankwaso ga baki ɗaya nahiyar arewa maso yamma shi kaɗai aka barwa, shi ne ɗansu, shi ne ɗan takararsu. Suna da rajista, suna da mutanen da suka yi rajista mutum miliyan 24. In ka koma inda da ni da kai muka fito, arewa maso gabas, Kwankwaso zai ci Bauchi, zai ci Gombe, zai ci Adamawa, zai ci Taraba. Borno da Yobe shi ne za su yi kokuwa da Ahmed Bola Tinubu, sai wanda Allah ya bai wa sa'a.
Ma kafin mu ci gaba, me yasa injiniya ka faɗi haka? Wannan jihohin biyu har da jihar ka ta Yobe ai.
Eh, har da jihata. Ai dan ni mai faɗan gaskiyan ne. Ai da zan yi son rai sai in ce har zai ci Yobe gaba gaɗi. In aka dawo arewa na tsakiya, Kwankwaso zai kafa gwamnati a Plateau, kuma zan iya maka bayani ni da kai dalilin da yasa zai kafa. Zai kafa gwamnati a Nasarawa, zai kafa gwamnati technicality a Benue, Zai kafa gwamnati a Niger, kai muna sa ran ma zai kafa gwamnati a Kwara don abin da idanmu ya gano mana zuwan da muka yi a kwanan baya. Kogi kuwa damar ita ce gidansa na biyu domin amininsa Abubakar Audu da ya rasu. Babu inda Kwankwaso yake da goyon baya a Najeriya bayan Kano wanda ya kai Kogi. A kudu kuma Kwankwaso zai ci Cross River, zai ci Akwa Ibom, zai ci Edo, zai ci Oyo da Delta da Lagos, sai wanda Allah ya ba sa'a. Saboda haka a bugu na farko na tabbatar maka cewa cikin ikon Ubangiji idan Allah ya kama mana, Kwankwaso zai iya zama shugaban Najeriya. In ku haka bata samu ba, aka yi canjaras aka koma ruwa, wato idan aka yi run off.
Zagaye na biyu na zaɓe in ya yiwu.
Zagaye na biyu in Kwankwaso da wani za su tsaya, kowaye mutumin, to an gama. Zato dai ma, ai Kwankwaso in ma za su tsaya zagaye na biyu kila da shi da Bola Tinubu za su yi. Yan arewa in sun ga dama su bi Bola Tinubu, sun ga kamun ludayinsa da abin da OPC suka yi wa 'yan uwansu a 1999, sun ga abin da ya kai. Wannan Peter Obi da kake ji, ai ba Kwankwaso zai rage wa ƙuri'a ba. Daman ƙasar Inyamurai shine base ɗin Atiku, ga Peter Obi ya ƙwace. To da waye kake gani zai iya karawa da Kwankwason? Allah kadai zai iya hana Kwankwaso zama shugaban Najeriya.
Wato injiniya, ina zuwa, wato injiniya dai baka ganin Atiku a matsayin ƙalubale ga Kwankwaso, wataƙila in ma da akwai ƙalubalen ga Ahmed Bola Tinubu na APC ne.
Dama dama kenan. Shi ma abin da ya sa ya zama ƙalubale don yana da abu biyu wanda na imani ba mu da shi. Abu biyu shine yana da gwamnoni da abin da ake kira structure a jiha-jiha. Yana da kuma kuɗi, ba mu san inda ya same su ba.
Ha, injiniya, a ce ba san inda ya same su ba.
Idan ba Eh?
A ce ba san inda ya samu kuɗi ba, injiniya, wanda shi ma ya yi gwamna.
To kai za ka rantse ko na halal ne kai? In za ka rantse na halal ne ya same su, shikenan, ni na tuba.
A injiniya, ni ba hukumar EFCC ba ne. Injiniya, ci gaba da mana bayani, ban tsaye da kai ba daga inda ka tsaya kan.
Ba mu san daga inda ya same su ba, an ce dai yana da su. Saboda haka wannan zaɓe mu a yadda muke gani muke fuskanta, akwai abin da Bature yake kira fight between David and Goliath. Ka san da haka, ka yi wa 'yan arewa masu jin Hausa bayani su ji menene David and Goliath. Wato ana zaton wuta a makera sai ga kuka za ta tashi a masaka. Idan ka ga Kwankwaso bai zama bai ci zaɓen nan bugun farko ba, to sai daga Allah, don mun dogara gare shi, shi zai cika mana gurbin abin da ba mu da shi, zai iya mana da iyawarsa, kuma daɗin daɗawa Allah ba azzalumin sarki ba ne, yana duba zuciyar kowaye. Mu ba mutanen da za mu kafa gwamnati ba ne domin mu ɗauki kuɗin al'umma mu zuba a aljihunmu, ko kuma mun sa jari kamar yadda wa'yancan da ba zan faɗi sunansu ba suke sa za su sa jari, kowa ya yi kunu don riba ya yi. Duk kuɗin da suka bayar sai sun sace su mayar da dukiyarsu su ci riba kuma.
Yau injiniya, ba an samu gwamnatin da ta riga ta yaƙi hana sa kuɗi a aljihu ba? Tunda an zargi wasu gwamnatocin baya, yanzu ba an samu gyara ba.
Ai zakulo ne kake so in yi, kake son kai. Ai an ga makamar kowa, kuma dai ai duk wanda ya ci amanar wani sai Allah ya nuna masa, ya aza masa a tafin hannunsa. Duk mutumin da ya gwada kansa da Allah, sai Allah ya nuna masa bai isa ba. Ku ɗin nan kuka ce aiwa ne, Allah ya ce a'a. Kuka ce aiwa ne, Allah ya ce a'a. Kuka ce aiwa ne, Allah ya ce a'a. Kuka ce aiwa ne, Ubangiji ya ce to na bar ku da wanan naku. Yanzu ai kun ga sauran.
To ya nuna in haka ne duk wahalar da ake sha ma mutane na da hannu wajen ɗabi'unsu kenan ai.
Ah, to kai za ka iya faɗa tun da kai ɗan jarida ne, ni ba ni ce komai akan wannan.
Injiniya, mu je ga wayannan bayanan da ke injiniya za su sa mutane su watakila fara bincike, don gaskiya yawancin waɗanda muke hira da su ko bayanan da muke karantawa, mutane suna nuna ba za su yi mamaki ba misali idan shi Rabiu Musa Kwankwaso da jam'iyyar NNPP an ci nasara a Kano. Amma yadda ka yi lissafin nan to zai sa a faɗaɗa bincike akan abubuwan nan yanzu da yadda suke faruwa.
Wai kai ba Gombe garinku ba ne?
Eh, garinmu ne.
Ba mu je Gombe ba? Baka ga tarar da aka yi mana ba?
Injiniya, ni ban san kun je Gombe ba gaskiya, ina ga
Baka sani ba?
Wallahi ban sani ba, amma dai zan bincika.
To gara ka bincika da wuri, ko kuma in tura maka hotunan zuwan mu Gombe.
Eh, amma injiniya, ai gwamnatin APC ke ci a Gombe, kuma shi gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya yana neman takarar nan karo na biyu.
Yana da kyau. Yana da kyau, ba zan ce komai ba a kansa, amma ya sani ai. Ai ba Gombe kaɗai muka je ba, ai mun je Kaduna, ai mun je Kwara, ai mun je Edo, ai mun je Cross River, mun je Lagos. Ai an ga yadda al'umma suke fitowa su yi mana tarbiyyar haba-haba, sai mutum ya rasa inda zai tsaya a titi kilomita 2, 3. Ai abin daga Allah yake, ya wuce dukkan inda wani mutum yake zato. Mun san muna da maƙiya, muna da mahassada masu kishi akan abubuwa da muka yi a rayuwa ko muke yi. Me yasa al'umma suke ƙaunar Kwankwaso? Me yasa Kwankwaso yake cewa ya fi kowa aiki? Me yasa Kwankwaso yake cewa shi na talaka ne? Wayanda suka yi gwamna da shi suna nan suna ta irin wannan shirme, hasada da ƙiyayya, amma ta rage shi ne? Sai gaba yake ci kaman wutar rani.
A ƙarshe, Injiniya Buba Galadima, wannan dai ya nuna kana da cikakkiyar, ko in ce cikakken ƙwarin gwiwar tasiri a zaɓen 2023 da wannan jam'iyyar ta NNPP mai alamar kalam.
Ai Allah kaɗai zai iya hana ta kafa gwamnatin tarayya. In an nace Allah, ai an gama kuma, amma ba ɗan adam ba. Duk hassada da ƙiyayyar da mutum zai yi, wallahi bai isa ba. Domin ai in rana ta fito, tafin hannu bai iya rufe ta. So.
Shugaban Muhammadu Buhari ya gama mulkinsa a wannan shekarar. Akwai wani da ke cewa misali a in gwamnawa ne, in aka zo ba da mulki gwamnawa ne ni zai ɗauka ya damƙawa. A irin wannan hirar ya nuna a Injiniya Buba Galadima na cewa shugaba Buhari in Allah ya yarda zai ɗauki mulki ya damƙawa Rabiu Musa Kwankwaso kenan akan mumbari a Eagle Square, kamar yadda aka yi a zaɓen 2015 inda Jonathan ya yi irin wannan abin.
To, Allah sa Jonathan ɗin ya zama Buhari, abin nan Buhari ya zama Jonathan, sai ya yi na gani. Amma ya kamata ka sani an yi zaɓe a Kenya shekaran jiya. Gwamnati da president mai ci sun ɗaura wa wani gindi. Ba dukiyar da ba su kashe ba na duniya. Amma wani wanda ba a taɓa zato ba ya biyo ta ƙofar baya ya zo ya ci zaɓen. Allah kenan almusawiru. Akwai abin da ba zai iya ba?
Ruto ɗin nan kenan, William Ruto, mataimakin shi Uhuru Kenyatta.
To, Kenyatta ya goyi bayansa?
Bai goyi bayansa ba, ya goyi bayan Raila Odinga ne.
To wa ya ci?
Eh, watakila mutane sun gaji da watakila Uhurun ne yasa don ya mara wa wani baya. To shi yasa suka bijire suka zo suka yi Ruto. Wato
yanzu kai naka Buharin ana son sa ko a ganin ka?
Injiniya Buba Galadima, mutumin da ya ta nasarori baya ba mutane kuɗi suke fitowa su zaɓe shi.
Shi yasa yanzu duk wani ɗan takara da ya tsaya sai ya haɗa hotonsa da na Buhari kafin ya ci zaɓe a Najeriya yanzu. Suna nan a Gombe mun gani.
Injiniya Buba Galadima, wannan ya ragu ainun gaskiya.
To shi kenan.
Gaskiya ya ragu ainun.
Ashe za ka iya zama alƙali.
Eh, abinda nake nufi watakila don Buhari ba sake tsayawa takara zai yi ba, don haka yanzu mutum ya ɗau hotonsa sai dai ya haɗa da na Bola Ahmad Tinubu, tunda su ne ake yayi yanzu.
Ah, God day.
Ah, injiniya, na baka dariya kenan.
Kwarai da gaske. Aje God day aka ce inyamuri ya sha wuya.
Shi ke aho shi. Injiniya Buba Galadima, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Allah ba Rabiu Musa Kwankwaso sa'a dan shi ya zama alheri ga Najeriya.
Allah ya nuna mana lokacin, injiniya.
Amin.
Eh, mun gode ƙwarai da gaske, Injiniya Buba Galadima, sai mun sake magana.
Yawa, yawa, masalam.